Ba.
Na'am. To Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum, barka da warhaka. Sunana Ahmad kuma ɗan kasuwa nake. Malam, na yi mafarkin rijiya guda huɗu cike da ruwa, don Allah a taimaka min a fassara min shi.
To shi rijiya a wajen malaman fassarar mafalki yana da huskoki da yawa, ya danganci wane ne. Shi ya ce ɗan kasuwa ne, rijiya ga ɗan kasuwa tana nuna kasuwancin shi. Ga wanda yake malami ne tana nuna, ɗalibi ne tana nuna malaman shi, ga mai ciki yana nuna ciki, kwanakin cikinta. In mace tana da ciki ta ga rijiya ruwanta sun yi zurfi sosai, ya nuna sabon ciki ne. Idan ta gane ta su kusa kusa yana nuna watannin cikinta ne. In ta ga mai ciki ta ga rijiya ga ta har tasa abin ɗiba ta ɗobo, ya nuna wata 9 sun cika, in Allah da ba ta da Shi ko yana nuna harkar kasuwanci ne Allah zai bunƙasa harkar kasuwancin shi.
haihuwa ba ta nesa. To Allah ƙara fatahi da buɗi. Assalamu alaikum, da fatan an yi ni lafiya. Ni dai budurwa ce, na yi mafarkin wani ko wata hanwawa ta cije ni, ta cije ta. Malam, dan Allah a fassara mata. Allah ya ƙara sani, amin. Malam, ka ji wannan ɓoye Allah.
To ka gani, a gehen mace ita hanwawa tana da bambanci da gehen namiji. Domin gehen namiji ita hanwawa tana nuna wani yaro, wani basarake ko wani gwamna ko wani dai mai mulki. Kuma mutumin nan bai tsayuwa ga magana guda.
Kamar yadda hanwawa ba ta da kala guda.
Kalarta tana caccanzawa. Amma kuma yaron nan ga sifa shi ya nuna duk abin da ya faɗa mai gidan shi yana yarda da shi. Domin an ce tana caccanzawa da hitowar rana. Rana wadda rana ta hito haka take ba ita hanwawa dama ta caccanza. Don haka rana tana nuna wani basarake kenan, ya nuna hulɗa su mai kyau ce. Cikin kawa'id waɗanda muka yi na ta'abirur ru'ya bi ɗabi'atil haiwan. Sun kawo wannan. Sun yi magana kan cewa yana nuna wani yaro mutum ne amma yana jin magana shi.
To yana da tasiri.
Yana da tasiri gare. To ita ko ga mace shi ko iska ne, domin kasancewar ta tana da wasu abubuwa na ban mamaki. Ina ganin mun taɓa magana kanta duk karatun da mun kai. Ita hanwawa tana iya ɗauka abu tana bisa ice ta tsalo harshenta ta ɗauke shi. Tana da abubuwa. To ya shi ko yana nuna ga mace iska ne in ta ga haka nan.
To ga wata ko kuma wani da yake cewa, assalam malam, barka da aiki. Malam, na mafarkin mahaifina ya dawo daga aikin hajji sanye da farar jallabiya, kuma bayan ya daɗe da rasuwa. Malam, menene fassara? Ni ɗan kasuwa ne, bani da aure. Na gode.
To ya rasu ya daɗe da rasuwa.
Da daɗewa.
Kuma sai ta ga gashi kawai ya yi aikin haji. To ana nuna mata cewa wannan mafalkin mahaifinta dai yana cikin rahama Allah. Domin aikin haji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haji wanda an kai karɓaɓɓe bai da wani sakamako sai aljanna. To in dai har ya nuna mahaifinta ya ta gane shi kamar ya yi aikin haji, to yana nuna cewa Allah ya daina cikin rahama.
To Allah ƙara sa mu cikin ni'ima, ya ji kansu, ya sa mu ma mu cika da imani. Assalamu alaikum malam, ni bazawara ko kuma ita ta ce bazawara ce, ina addu'a koyaushe Allah ya bani miji nagari, sai ne mafarkin rijiya cike da ruwa har ba a ganin bakin rijiyar. Na gode.
To shi na amshi addu'a.
To alhamdulillah, kaga kilan ta ji wancan gaban ta zai faɗi, amma yanzu za ta, to Allah ya sa.
Ko buƙata gare ka, wato shi yasa a mafalki bai tabbatuwa bisa ga hali guda. Shi yasa su malaman fassara mafalki suka ce ba amfani da littafi wajen fassara mafalki. Domin zai focusin kan abu guda. Su kawo masu rubuta littafi za ka ga sun takaita magana wadda yake ga abu guda ne.
Na'am.
Sai su ce Amma gama gari suka yi, amma kowane da nashin baki.
amma gama gari suka. Na'am, sabanin kila kai da za ka fassara.
Yanzu ga ta Rijiya ta yi mulki cike da ruwa, ɗan kasuwa rijiya ya yi mulki cike da ruwa, mace mai ciki rijiya ta yi mulki cike da ruwa, wanda yake Ma'aikaci rijiya ya yi mulki, dukkan su kowane tawilin shi daban-daban ne.
Ma'aikacin gwamnati. Wato sirar ka dai.
Amma duk abu guda ne. To don haka duk abin da adda tasiri cikin fasarar mafalki ɗabi'a.
Allahu Akbar. Malam, akwai wanda ya turo mana cewa ko kuma mace ce ta Ta yi mafarkin ana aikata aikin mutanen Luɗu da ita, wato wani yana zo mata da ta baya. Ta ce ba za ta bayyana sunanta ba saboda tana jin tsoro. Da Allah, yana da fassara?
Eh, to yana da fassara. Ko da man abin da ake so tambaya guda ce za a yi mata, ta san shi? In ba ta san shi ba, to yana nuna cewa in ta san shi zai biɗi wata buƙata gare ta ba ta yiwa, ko kuma zai yi mata wata buƙata, za ta biɗe shi buƙata ta yayi. Amma in ba ta san shi ba, ita in tana da wata buƙata wadda take so, ya nuna cewa buƙatar nan tana da wahala yi. Saboda me? Saba ma ka'ida da su malaman suka ce saba ma A tabzuru min haisu la ifraha, cewa ka tahiya ya yi shuka inda ba a samu da ya su fito, ko kuma mutum ya shuka haci ga inda bai hita su hita, eh.
asasin fasaha. To malam, kila ina ga guda ɗaya za mu ɗauka saboda lokaci. Salamu Allah gafarta malam, sunana Abubakar Aliyu, ni ma'aikacin gwamnati ne. Na mafarkin yana saduwa da wata tsohuwa, sai ya farka daga bacci. Na ga wato ya ga sallar asubahin ce. Malam, Eh.
Ma'aikacin gwamnati ne? To zai samu mukami babba. In kuma ba ma irin ɗan kasuwa ne, yana nuna samun arziki ne mai yawa, don ita tsohuwa wajen malaman fasara mafalki duniya ce. Kuma in mutum ya ga yana saduwa da ita, samun arziki ne gare shi. Kowane mutum ne, ko mai aiki ko wanda bai aiki, ya ga yana saduwa da tsohon mace, wanda saɓanin hakika, saɓani bisa ga hakika. Sarkin Musulmi shi Abdullahi Gwandu cikin wani littafin shi Masalihul Insani ya kawo abubuwan da karona na ɗan adam, daga cikinsu akwai saduwa da wadda take tsohuwa, amma su wajen malaman fasara mafalki samu alheri ne.
Lallai kam duniya ta tsufa sosai. To wallah, ina ga nan za mu dakata a wannan mako. Masu sauraro, godiya ta musamman da waɗannan sakonnin da kuke turowa. A Malam Aliyu Abubakar Yakub Gobira, muna godiya sosai da sake samun ka a cikin shirin.
Ni ma ina godiya.
A madadin bawan Allah da yake tallafa ma wannan shirin, sai kuma wato wanda ya haɗa mu da ku, Bashar Sabo, ni Nasiru.